Fiye da rabi wanda duk mun shiga, mun je mun kai saƙo, mun ga sarakuna, mun ga dattawa, mun ga manyan 'yan siyasa wanda muka isar da saƙo ba su zo su kama domin a kai ga nasara. Kuma wannan jam'iyya duka a Najeriya babu inda ba mu da shugabanci, babu wata ward yau da ba mu da shugabanci, ko local government ko state ko jiha. Kuma wannan jam'iyya babu inda ba mu da ɗan takara. Gwamnoninmu 28 ne za su yi takara a ƙasa, 28 muke da su. Sanatocinmu 109 ne a Najeriya, muna da 108, na ɗayan ma muna nan muna kotu da INEC. Haka House of Reps, haka State Assembly, ko ina mun sa 'yan takararmu masu daraja ko masu ƙarfi. Kuma muna nan muna ta aiki ba dare ba rana. Mu tsarinmu ma mun mai da tsarin kamfen kamar inda a lokacin ku na da kuke siyasa kuka yi, inda da yawa muka je sai a ce ai rabon da wani ya zo nan tun Shagari, kafin a rabon da a zo nan tun Awolowo ya zo da can aka ajiye helicopter. Wani ma ya ce tun da ma ake siyasa mu taɓa ganin wani muhimmin mutum wanda yake harkar siyasa ya shigo mana nan. Saboda haka mun yi tsari na musamman wanda ya dace da wannan zamani. Kuma mu daga ɓangaren mu, ni da ni aka yi PDP, amma daga baya muka ga ta lalace, mu ne muka zo muka kafa APC saboda lalacewar PDP wajen harkar tsaro da tattalin arziki da sauran abubuwa. Bayan an yi ta, aka yi zaɓe ko muka yi nasara a ƙasa, muka yi nasara a ko'ina har da nan jihar Kano.